Ƙungiyar Izala mai shalkwata a Jos ta kai ƙorafi kan matashin mawaƙi Usman Umar, wanda aka fi sani da Soja Boy, zuwa wajen mahaifiyarsa bisa zargin zagin shugabanta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Hakan na ƙunshe ne cikin sanarwar da kwamitin yaɗa labarai na Izalar Jos reshen jihar Sokoto ya fitar. Sanarwar ta ce tawaga daga ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin shugaban matasa na jihar ta kai ziyara gidan mahaifiyar mawaƙin da ke unguwar Runjin Sabo a jihar Sokoto. A yayin ziyarar, tawagar ta bayyana mata irin kalaman da ɗanta ya yi kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da gabatar mata da bayanai kan lamarin. Sanarwar ta ƙara da cewa mahaifiyar Soja Boy ta nuna matuƙar damuwa da abin da aka bayyana mata. Ƙungiyar Izala ta kuma bayyana damuwarta kan kalaman da Soja Boy ya yi amfani da su kan babban malamin nata. Me za ku ce kan wannan lamari? Shin kun goyi bayan matakin da aka ɗauka ko kuma kuna da wani ra'ayi na daban? Ku bayyana mana ra'ayinku a ɓangaren tsokaci.